ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل.
Malam Suleiman Sokoto, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Amma abu na gaba za mu kirawo Sidi Haidar Sharif Abdulkadir da zai karanta mana Alƙur'ani mai girma.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sidi Haidar, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. So ko ba kuma wannan pressure ce ta magana cikin mutane. Da yawa za a ga wani a matakin karatu ilimi ya kai profesa, amma ba shi da method ɗin da zai iya tsayawa ya yi jawabi ya isar da saƙon da ya kamata. Za a ga wani kuma matakin sama bai wuce secondary ba da makamantansu, amma in ya tsaya zai iya jawabi wanda zai isar da saƙo a fahimci ina aka sa da ina aka sa a gaba. Don haka ɓangaren ilimi ma yake. Saboda haka Malam Haidar, insha Allah za mu ci gaba da gabatar da ku a wannan muhalli har sai insha Allah abun ma ya zo yana ba ku dariya. Allah ta'ala ya ƙara basira da yalwar ƙirji da ƙara hazaƙa da kusanci ga kakanku sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kamar yadda yake a ajanda shine za mu kirawo Malam Babangida wanda zai yi mana ziyara Martin Salam. Malam Babangida Sokoto. Ok, Malam Aliyu Babangida Sokoto. Afuwan, na yi alatta kasir.
Aliyu.
Insha Allah.
Ismi Ali ma kuntu Ali.
La la.
صلوا على النبي الكريم. Mulahaza kaɗan da zan yi, galibi irin waɗannan taro akan yawan cewa za a yi ziyarar wane, za a yi ziyarar wane. To ziyara suna ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai ƙarfi. Dukkan mutumin da ka ziyara, yanda ka ziyarce shi yana da rai zai ji daɗi, haka idan ma baka ganin sa ya tafi wata duniya zai ji daɗi. Kuma dukkan musulmin da ya ce assalamu alaika ya rasulullah, to Allah ya wakilta mala'iku da za su ce wane ɗan wane ya manzon Allah yana masa sallama. To ya kake jin manzo ya ce wa alaikumus salam? Haka sauran waliyai da sauransu. Insha Allah ka halarta cewa kamar kana gaban kanan manzon Allah kana ziyara ta Imam Ali alaihi salam. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya man sumiya bi amirul mu'minin. Assalamu alayka ya sayyidul awsiya. Assalamu alayka ya amirul mu'minin. Assalamu alayka ya asubud din. Assalamu alayka abas sittin. Assalamu alayka ya zawjul batul. Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala ya abal سبطين حسن والحسين. السلام عليك يا قسيم الجنة والنار. السلام عليك يا حبيب حبيب رسول الله. السلام عليك يا كاشف الغم عن وجه أخيه محمد رسول الله. السلام عليك وعلى آلك وأصحابك ومن أحبك. اللهم إنا نسألك بحق علي أمير المؤمنين وليك أن تجعلنا من المتمسكين ثابتين في كل زمان ومكان بولاية أمير المؤمنين علي عليه السلام وبأئمة من ولده عليهم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Al-Sheikh Aliyu Sokoto, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara kusanci ya biya buƙata, Allah ta'ala ya kai gaban Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alayhi salam. A gurguje dai yadda ajanda take, kamar yadda ake iya gani, an buɗe taro da addu'a, an yi karatun Alƙur'ani mai girma, an gabatar da ziyara daga nesa ta Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. So yanzu kuma za mu abin da yake a gaban mu shine fage ne na Ittihadu Shu'ara, wanda har kullum muna tare da sha'irinmu, wato mawaƙi na Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baitinsa alaihi salam, wanda ba ma ƙasa a gwiwa, kullum muna shauƙinsa, yana shauƙin mu domin isar da saƙo. Kuma alhamdulillah, ba kasuwa ba ce balle mu ce taurarin suna filfila za a ce ko sharafinsa ko menene. To wato Malam S Uzuri, Malam Suleiman S Uzuri na Fatima, na san duk inda ya je ya sa sifika, to insha Allah in dai akwai masu wani abu a zuciya na soyayya Ahlul Baiti, to insha Allah wani za a ga sun caju yanzu, kuma za a ga suna nuna shauƙinsu da farin cikinsu da begensu ga fiyayyen halitta da alayen gidan tsarkaka. Saboda haka baya buƙatar ta'arifi da gabatarwa doguwa. A gurguje za mu ce a Sidi falyatafaddal masbuka mashkuran salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zato da ke baka ɗari a ya Zainaba, yaushe na riski wannan lamari? Ina san ki ne, a san ki kar a yi mini uzuri. Salaman alaiki imamiya ɗaya cikin hali na mu'mina. A yau wani a gadiru kuma faɗa mutane ku gane yanzu kan mage ya waye. Yau al'umma sun farga sun gane alaye, gani ne ana Gadirukum an fahimta ne yawmul gadir.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
A yau ɗan takaitaccen bayani kawai zan yi bayanin gadir, sannan na ɗan mu tsaya a kai mu ƙara rusa shirin masu shan giya su yi talai wayanda ke mummurke mu kamar mamani yawmul gadir.
Ma'aiki ya nuna ni.
Wani mu yanke komai a salatu za mu jira watan masoya Allah da manzansa ga shi jira. A farkon watan Allah ya ɗaura auren Zahra, kuma a watan ne addini ya cika kai madani don mulkacin
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
A wancan wata ya kai abin ɗan uwa mun sai Muhammad Rasulullahi ya ta tafiya ta gasi. Masu kiɗa su na sharri sai kiɗa ya iya kitsu ilahu ya ware shi ta karya ce dubu kamani yau mulkacin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
A sha takwas ga sala'ar da aka yi abin al'adabi ɗaya ya jinsa ya taho ga duk wanda bi, waɗansu na gaba wasu na a baya sai al'arabi ya ce a dakata a dakata ya hau kan dagali a yau mulkacin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Abun an waro maka ga Madina bacin wata ba ma'aiki ya ce a kira mutanen da suka yi gaba. A ce su dawo ya za a tafi gida ba zaraba su ma na bayan a jira su su taho a hankali yau mulkacin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Kwanaki uku sai ya dulwara yayya nan sai ya tabbata kowanne ɗa yana zauna mu. Akalla da akwai a samu 120,000 suna tattara daga sai ma'aiki ya ce wa ranar gadir.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Ya dama ne Imam ya ce ina kuke mabiya wanda suka yi imani da ni da Allahu ɗaya duk wanda ni ne jagoransa a wannan duniya. Aliyu ma jagoransa ne ina ne da kadi yau mulkadir.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Annabi bai yi shiru ba ya ƙara tawata bai wanda ya so Al'allahu ya so shi Wanda ya bar Al'allahu ya bar shi haka bai yayi ta addu'a Allah ya tabar da makiya ala yau mulkajin.
Haka. Ranar ma'aiki ya nuna ni.
In ba ku manta ba ne Allah duk suka riƙe suna ta kafa da mubaya a wannan yanayi. Alkawaye gari shugaban ma'alu ba mu da ra'ayi. Ko kuma mun yarda kana sama musannani yau mulkajin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Annabi bai sauka ba rabbana ya yi masa wayi ga al-yawma akmaltu lakum gaba masa kai dinukum wa atmamtu alaikum yaya akai ni'mati wa raditu lakum al-islam dina kai a yawmul qadir.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
A shata da aka naɗa al'adini ma ya cika kalifan ma'aiki shi rabbana ya ce mulka. Cikar risalar ma'ali ne da hanyar baka idan da maula alkaunu kan fice musu sufuri a yau mulgadin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalatuka imamuna alkai dole zan mura zana daga cikakken bayani wanda rabu ke so na riƙa aliya ishin wani ba Imam bato zai matali a yau mulgadin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Annabi ya tsinewa duk wani wanda ya bijire da unguwar ba alba wallahi gare na jigari. Abin takaici wasu daga wabati suka warware. Akwai cin amana a cikin lamarin nan asali yau mulgadin.
Ranar ma'aiki ya nuna ni.
Masoya ku zo komai firi na buɗe mu sai mu ƙara jaddada bai'ar mu domin muna Shi. Imamuna ala annabi da kansa ya damu da shi. Ashhadu anna alwali Allah labbaika li, labbaika li, labbaika li, labbaika li.
A yau mai gadi.
Ranar ma'aiki ya nuna ne.
A yau mai gadi.
Ranar na an yi da
A yau mai gadi.
Ranar ina ma ya yi shagali.
A yau mai gadi.
Ranar aka yi wa Islam wasali.
A yau mai gadi.
Ranar na fara zafi da dumi.
A yau mai gadi.
Na san dumi yana sanya gumi. Ranar na zayi kawo yarami. Ranar na gane ɗaukar azumi. Ranar sa'an suka yi duki. Ranar sakan fara aka yi ciki. Ranar su Salmanu suka yi siki.
A yau mai gadi.
Minadi ya yi wa ya yi tsaki.
A yau mai gadi.
Ranar dinin Islam ya cika.
A yau mai gadi.
Ranar aka yi wasiya ta riƙa. Ranar kwari ya amfani baka. Aka gane wanda Allah ya riƙa. Ranar na san musulmi na gari. Ranar na gane ɗan dabari. Ranar da girgire ya zama fari. Ranar aka kawo na musulmi. Ranar akwai abin al'adabi. Ranar da masu bin suka bi. Ranar aka yi wani rabi da rabi. Ranar aka yi wa Allah ladabi. Ranar masoyi ya samu rabo. Ranar aka yi wa da tabo. Ranar aka yi ruwan masu yabo. Kai shara wuna ji sun fashi rabo. Akwai batun da ban yi muku ba, amma ba za na furta muku ba. Wasu za su gane aikin nasaba. Ya Allah ka kau da auren zamba.
Dan karu mana.
Kai da bai wulayata, an ce da bi ka tura gari.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Ni kai na bai wulayata, kuma an ce da bi ka tura gari.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Ba abin da Allah zai yi da kai in ka kyala halaye. Shi yasa nake ta faɗa wa kurami gami da bebaye. Tun da na ji kwalla as'alin ta daga mutu kowaye. Tun da har sahabbai ma ba su sha ba yau tsaya daga barkacin.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Allahu sarki sa hannu cikin duka aiki na. Sannan ka ba da abin cewa ka saitan kalamina. Albarkacin sai na Abdalla babban muradina. Ni mai buƙata ne, Allah ka ba ni dan kai da bashar.
Wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Allah salati sama adadin tajalli. Ya kai da linkawa ga nabi mabuɗin buwayarka. Allahu dan sirrin da ka da ahalinsa jarkaka. Sahar da na Khadija da ‘yar Asadu Fatima.
To Ummul Karar, kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Sirrin gida matar babban mutum Zara ummata. Yar mai gaba ɗaya ya maman Hassan ke kaɗai mata. Wallahi kan gaba ɗaya za Da mulkinta. Allahu ko ya sani gatan halittunsa ba gami da kai.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Ya ba san babanku ne annabin ƙarshe. Shi ne ya sa kai ma ka fito gobe babu mai kushe. Subunan Nabi sai ni baban Muhammad da mun da shi. Na san idan ka dasa duk inda na yi za a ganna a da can.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Salamun alaika Imamu Hussein, uzurinka ne yau ma. Wallahi na zaɓe ka a ko'ina na ga faɗin ma. Bana ma ka kai ni Iraki da na bi ka na sama. Sannan ka yi mana alƙawarin ziyarar ganin ran 40.
Imani na ni kai da bai wilayata a gadin.
Sai na ba halittar Allah na fi ƙaunar ki babata. Ya juriya yaya fama da bayin ku mata. Na ja ƙasar Siriya an yaga tutar ki don bauta. Abuwan diyar manzo bayi sun kira maraya su ki
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Labbai ka ya manzan Allah, na guda ba hanyarka. Zan yi wa halacci billahi lazi har in tadda ka. Na yi maka alƙawari zan kallabe duk iyalinka. Sannan wasiyar nan da ka ce kalifanka ne na bi shi.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Al'umma, ku sa hankalin ku da so nake ku saurara. Wallahi kaf rayuwar musulmai a yau akwai kura. Wai a ce a yau jama'a sun kasa wa shugaba kara. Duk ginin da annabi ya yi, musulmai suna shirin turo shi kan.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Kuma son dangi na don gano abin a hankalci. Maganar iya ta musulmai ce marar hankali kauce. Ina ɗan ɗariƙa da izala da shi'a da kowace. Ko Ƙadiriya ko kusa, tambayar da zan amsar kuma.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Mene ya sa a Kirista ba a ji mai kushe Yesu ba? Mene ya sa wanda ya ce abu suka bi ba da runtu ba? Me ya sa ba su yi wa wanda ya ɗora fashin mukami ba? Amsa kaɗai za ku ba da sai mu ɗora ku fara mutum gani.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Wasu rai da ya so ba wanda ba zai yi shaida ba. Mu ko cikin mu musulmai ba a sallama wa annabi ba. Wasu na ta kai wa mukamin shugaba farmaki ba. Sun ce ba sa neman taimakon su da izgili, ku ji me faɗar.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Wata simu bi hablillahi aka ce ba za a yi ba. Ya ce a kaddar alal baitinsa aka ce ba za a yi ba. Yanzu ya ce muku Imam Aliyu aka ce ba za a yi ba. Ya ce ga iyalai na aka dinga dukansa har aka kai su
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar Gadir.
Kirista suna girmama Isa fiye da hankalin kansu. Don girmama shi suke cewa mahaifiyarsa Allahnsu. Musulmai ba sun ce sa Amina wuta za Masu mahaifar Rasulallah aka ce da mu wanda ma ya riƙe ya.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Mu je dai muhallin shayin annabi kusan wafatinsa. Ya kirayi dukkanin ashabu kowa ya zo gunsa. An tabbatar kowa ya zo wajen amsa kaulinsa. A wajen hajjin ban kwana ne sunan wajen shi ne gani.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar
Annabi ya ce ana masa mambari zai faɗakarwa. Ya hau kai yana guduwa kowa yana ji yana cewa. Ku kula da ‘ya'yana ni kun ilahu zan komawa. Ni tariku sakalai Qur'ani da kuma ahalin ta dai.
Bai kuma Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Suka nuna sun amsa sai shugaba ya daɗa furtawa. Man kuntu maulahu fa haza Ali yana cewa. Duk wanda ni ne jagoransa a zuwa da komawa. To Aliyu ma ya zama jagoransa har zuwa yau mahashar.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Ani an duk sahabai suna mika tabbarsu. Suna wa Imam Ali murna tun da ya zama imamunsu. A sa'in gaba ɗaya kowannen su ya nuna ya gamsu. Allahu akbar sai bayan wafatinsa duk hudubar aka yi.
Imam Ali, ni kai na bai wilayata a gare.
Bayan wafatin annabi lamari ya dinga tabewa. Aka warware wanda ma'aiki ya ɗora ana cewa. Sai dai ya zama me suka kama shi suka ɗaurewa. An nuna annabi bai isa ba tun a lokacin har gajiya.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Wannan abin shi ne ya faru a gadar munanata. Shi yasa na tashi na ce ni ne Ali na bai wilayata. Yan da'irar mu ta uku batulu mu faɗa ku inganta. Kan aljanna mutum ilahi ka kare. Sannan tabaraka ai mun sutura kar su barka. Ina son ziyarar annaba a taimaka mini don kada mu gidan.
Kai na bai wilayata, an ce na bi ka tun ranar.
Kai na bai wilayata, an ce da bi ka tun ranar
Kai na bai wilayata.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Kuma a uzuri na Fatima, kamar yadda muka faɗa last, ya je shekara da ta gabata, ya je ya ziyarci kakansa Imam Ali da Imam Husaini alaihi salam da sauran a'imma da kabarrukan annabawa su Annabi Ibrahim, Annabi Hud da sauransu ne. Kuma alhamdulillah bana ma albarkacin kakansu, alhamdulillah ya zuri na Fatima, rana ita da ya kawo fasfot ɗin shi kwana 2 a tsakani aka ƙara su sharifi sa ƙara biya masa. Insha Allah wannan shekarar ma ba shi kaɗai ba ma da wasu tawagogin ma insha Allah za su je su ziyarci Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini Sayyidu Shuhada. Allah ta'ala ya ƙara basira da hazaƙa da kusanci da kakanku, domin shi ma sharifi ne, sidi ne. Kuma insha Allah Allah zai ƙara shiga lamarinsu. So yanzu kamar yadda yake a ajanda shine jawabin babban bako. Shi wannan jawabi ɗin shine makasudin haɗuwar mu a nan gurin na Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa kazil man kazalahu. Wannan ita take aiki tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa yanzu. Yanzu ne ma fassarar ta ake a dunkule yanda ake iya ganin reality a duniyar musulunci tsakanin kafircin duniya da musuluncin duniya. To kamar yadda na faɗa, wannan shi ne ya tara mu, wannan babban malaminmu wanda yake irshadantar da mu, yake ilmantar da mu da tarbiyyantar da mu, babu dare babu rana, ba gajiyawa a tattare da shi, ba sarewa ba ƙosawa, kuma haka yake ta ɗawainiya da al'umma, a musamman a jalsoshi daban-daban, majalisai da kuma social media. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan so su Alshek Malam Ishaq Muhammad Ishaq da su kasance a wannan mimbari namu mai albarka domin gabatar da wannan muhadara wacce ta haɗa mu. Akramakallahu, falyatafaddal masbuqan mashkuran bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya kuka ga Alaji yanzu dai gashi a 5:50.
الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب زدني علما. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وقبل البداية وقبل كل شيء، نلقي تحية إسلامية إلى الجميع، تحية أهل الجنة التي تقول: وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala baya ga sallama da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wannan lokaci mai albarka wanda ake tunawa da ranar Gadir, wato idin Gadir kenan, wanda idi ne wanda ya ɓuya ga mafi yawa daga cikin al'ummar musulmi. Duk da yake ruwayoyi da dama sun zo cewa musulmi suna da idi daban-daban. Akwai idin Juma'a wanda ake yi sati-sati, weekly. Akwai wanda ake yi shekara-shekara, annual, wanda ake yi, wanda akwai idin karamar sallah, idin fitra kenan, wato wanda ake kira idin karamar sallah. Akwai kuma idin babbar sallah, wato idin layya kenan. To akwai kuma idin babbar babbar sallah, wato akbar. In wannan kabir ne, to wannan kuma akbar ne, wato shine idin lahil akbar, babban idi na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin idodi. Duk da yake mutane ba su san shi wannan idin ba, amma dai idi ne babba wanda a ranar ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gama saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In muka kalli idin Juma'a, ana yi ne sati-sati don a samu haɗuwar juna, a gaisa da juna, a ƙara wayar wa juna da kai akan abubuwan da ke faruwa, musulmi su san wazifar da ta hau kansu a lokacin da suke. Idin karamar sallah kuma ana yi ne murna na kammala ɗaya daga cikin furu'ud dini, wato ɗaya daga cikin rassan addini, wato azumin Ramadan. Yanzu an kammala shi, to sai a fita can wajen gari. A ka'ida idi wajen gari ake yanzu, wannan haka sunna ta karanta, aka fita wajen gari ne, kuma akan idi ƙwaya ɗaya ne.
Amma dai yanzu abin dai ya zamo gashi gashi, sai kaga ana taro nan kace ana sai da naman miya ne, a ce a idi ne ake. Ana menene, ana wani taron ziyara, a ɗaurin aure ne ake, a idi ne ake. To shi kenan, duk yana daga cikin sharrukan da Yahudawa suka asasa gurin daddatsa lamarin haɗin kan musulmi, sai kasance wannan sahun idin yana shiga cikin wannan sahun idin. Haka ma sallolin Juma'a. To kaga an kira shi idi saboda me? An taru godiyar kammala azumin watan Ramadan, wanda azumin watan Ramadan yana daga cikin furu'uddin, yana daga cikin wato manya-manyan wato abubuwan da suke jigajigai na addinin musulunci. Wato wani ɓangare ne kaga na addinin musulunci. Ba za ka kalli Ramadan ka ce masa musulunci ba. Zai za ka kalli sallah ita kaɗai mujarradin sallah ka ce mata musulunci, wato abinda ba sallah ba ba musulunci ba, ba zai yi ba. Sai dai ka ce wani ɓangare na musulunci. To sai kuma shi kuma idin layya, wanda shi kuma ana yi ne taya alhazai fara aikin haji, wato sun fara gabatar da ayyukan aikin haji, an zo kuma an yi Arfa. Wato bayan Arfa wani kamar yadda ya zo a ruwaya daga ma'aiki cewa alhajju Arafa, hajji ba wani abu ne ba face Arafa. Shi yasa ba yanda aikin hajji zai cika ba tare da Arafa ba, ba zai yi ba. Wani yanayi ba zai sanya aikin hajji ya karɓu ba tare da Arafa ba. Alhajju Arafa, ko da mutum ba lafiya to akwai buƙatar a kawo shi a wannan fili, ko da na wani miƙdarin lokaci ne, sannan a tafi da shi. To kaga ana taya an fara aikin hajji, shi ma sauke wani ɓangare na addini. To shi kuma Gadir fa, shi addini ne ga baki ɗayansa da cokan ɗinsa ya cika a wannan rana. Ashe kaga min babu aula shi ne babban idi, saboda a ranar ne aya ta ƙarshe ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A ranar ne wannan aya ta sauka bayan gabatar da huɗuba wacce ma'aiki ya ayyana magajinsa, sai ga mala'ika Jibril ya zo da wannan ayar cewa to yau kam mun cika addini, addini ya cika, ba ragi ba ƙari, ba wani wahayi da zai ƙara sauka, ba wata shari'a da za ta ƙara zuwa. Haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyama, wa halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama. Halal yana nan a halal, haram yana nan a haram har ya zuwa kiyama. Allah. Ashe kaga min babu aula ya zamo idin Gadir shi ne mafi girman idodi daga cikin idodin da muke da. Kamar yadda na ce, da yawa al'ummar musulmi ba su san da wannan ƙadiyar ba. A Gadir akwai buƙatar in yi ta'arif menene Gadir, menene Khum. An ga ce Ghadir Khumm. An hau kaga mudafun da mudafun ilayhi ne ko an yi idafa ne, gadiru sai aka ce khummin, gadiru khummin. Gadir kalma ce ta larabci da ke nufin shari'atul ma ko shari'atu ma'in, hanyar ruwa, hanyar da ruwa ke bi sai ya tattaru a wani guri, to shine gadir. Kamar mu ce tafki ko ta ƙorama wanda ruwa yana taruwa a guri, shine gadir da yaren larabci, gadir. Khum kuma shine gurin da wannan ruwan yake, muhallin shine khum. Wato kamar ka ce a kududdufin guri kaza, sai ka jingina kududdufin ga unguwa ko wani layi ko wani mutum, to shine Ghadir Khumm, wato matattarar ruwan khum. Wannan gurin me ya faru? Nan ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a shekara ta 10 bayan hijira, dab da ajalinsa, wanda kamar wata 2 da 'yan kwanaki suka rage ma'aiki ya bar duniya. Ya tsaya wannan gurin ya yi huɗubarsa ta ƙarshe ta ban kwana bayan kammala aikin haji. Sannan Allah ya sauka masa da umarni cewa ya isar da wasiyarsa kamar yadda kowane annabi ya yi. Ya tsaya wannan gurin ya nasabta magajinsa, shine Ali bin Abi Talib, a matsayin khalifansa a bayansa, magajinsa a bayansa. Saboda me? Ba wani annabi face yana da magaji a bayansa, ba wani manzo face kan ya bar duniya sai ya nasabta magajinsa a bayansa. Wannan hadisin na Gadir, iya binciken da masana suka yi, akwai hadisan maganar sallah ko a yi sallah a yi sallah, to hadisin Gadir ya fi hadisin sallah yawan hanyoyi.
Ya wuce mutawatir. Abdullahi Gwandu ya kawo a cikin Misbahur Rawi cewa mujarradin ruwaya sahabi guda takwas ko zuwa 10 su rawaito ruwaya, to ya mai da hadisin mutawatir. Waɗansu malamai suka ce in ya kai 10 sha kaza, wasu suka ce ya kai. To hadisin Gadir an ruwaito shi a hanyoyi daga sahabbai daban-daban, sahabi 110. Sahabi 110. Allama Amini a cikin littafin Gadir ya kawo da sunayensu waɗanda suka ce sun ji daga manzan Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula a ranar Gadir, wato a ranar hajjinsa na bankwana, a ranar da ya tsaya ya yi wannan huɗuba. Wannan huɗubar sassauƙa ce, akwai ta har a littafi irin ma na masu farkon fara karatu. Ka duba Riyadus Salihin wanda shi ya kawo a ruwayoyi daban-daban daga Buhari da Muslim da sauransu. To zaka ga hadisin Zaid bin Arqam ya tabbatar da cewa khadabana Rasulullahi fi mawdi'in yusamma Gadir Khum, cewa ma'aiki ya tsaya a wani guri da ake kira Gadir Khum ya yi mana huɗuba. Huɗubar tana da tsayi, amma dai Zaid bin Arqam ya kawo wani ɓangare daga yankin huɗuba. Sannan mutum ya koma Ibn Majah, shi ma ya kawo ta. In mutum ya duba Nasa'i zai ga daban-daban daban-daban daban littattafai, malamai suna ɗan tsatsakar wani ɓangare na huɗuba. Amma inda za ka samu cikakkiyar ta, to sai ka koma ma harwayoyin a'imma alaihi salatu wassalam. In mutum ya koma a littafin Ihtijaji na Ɗabarasi zai ga huɗubar daga farkon ta har ƙarshen ta, ko alifin ba a cire ba. Daga sanda manzo Allah ya fara huɗuba har ƙarshen ta, inda ya ayyana Ali bin Abi Talib a matsayin magajinsa. Duk littattafan hadisi na sunna sun rawaito wannan, in ka cire Buhari. Shi kaɗai ne bai kawo hadisin man kuntum maula. Ban san dalilin sannan kan kawo ba, amma dai Mustadrak Hakim ya yi masa istidraki tunda hadisin ya cika sharuɗansa bai ruwaice shi ba. Dama shi ne fassarar Mustadrak ala Sahihaini, shi ya istidraki ne, ga wani hadisi ya gani ya cika sharuɗin Buhari, Buhari ya kau da kai, sai ya ce to na saka maka shi tunda kai ka kawo sharuɗin, kace hadisin da ya cika sharuɗin kaza shi ne fassarar Mustadrak ala Sahihaini. To Hakim shi ya kawo da sauran littattafai, in mutum ya duba da littattafan tarihi da littattafan tafsiri a ƙarƙashin wannan aya, aya ta 67 a cikin suratul Ma'ida, ayar da ke cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. A ƙarƙashin wannan ayar zan ba da masajir, in mutum yana so ya bincika ya je duba ya gani da gaske ne cewa ana umartar manzon Allah ne ya isar da saƙon Allah na nasabta khalifancin Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Aya tana cewa ne ya kai wannan manzo ka isar da saƙon da ake umurtar ka. Wannan sura madaniya ce ittifaqan, kuma in mutum ya duba littattafan ulumul Qur'an zai ga ittifaqan sura ta ƙarshe ƙarshe wadda ta sauka ita ce suratul Ma'ida. Waɗansu malamai suna kauta suratul Nasr idza ja'a, wasu kuma sun an tafi da yawa akan cewa Ma'ida ita ce sura ta ƙarshe a sauka a cikin suran Qur'ani. Kaga ƙarshen rayuwar manzon Allah ta sauka, saboda a cikin ta ne al-yawma akmaltu take. Kuma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ita ce aya ta ƙarshe a sauka, a Ma'ida kuma take. Wannan ayar a Ma'ida ce cewa ya kai wannan manzon ka isar da abin da ake umurta ka daga Ubangijinka. Idan baka isar ba, baka faɗi wannan saƙon ba, fa ma ballagta risalat, baka isar da saƙon ba, wato kamar aikin wahayi saƙonnin da ka isar kamar ba su cika ba, kamar aikin ne ba, sai ka gama da wannan, saboda wannan duk ya fi sauran muhimmanci. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane waɗanda kake tsoron in ka gaya musu za su karyata su halaka, to Allah zai kare ka daga sharrin su, kai dai ka isar. Inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, Allah baya shiryar da kafirai waɗanda Allah zai aiko da sako a gaya musu su ce ba su yadda ba. To kuma haka ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan aya mutum ya duba tafsirul Qurtubi, Zamakhshari ma ya kawo shi, Shawahidut Tanzil na Haskani, Haskani malam Haskani babban malamin sa, to ya haska mu a wannan aya ya kawo. Dama sunan shi Haskani. To.
Shawahidut Tanzil a ƙarƙashin wannan aya ɗin ya kawo wannan cewa ana umurta ma'aiki ne da ya kafa Ali bin Abi Talib a matsayin magaji a bayansa, kuma ya kafa ne ya tsaya wannan gurin ya riƙa hannun Ali bin Abi Talib alaihi salam bayan ya yi kuɗuba doguwa. Kuɗuba da za mu fara ta yanzu in buɗo littafi muna yi, to ina ga in muka gama 12 dare gaskiya na yi sauri karatun zurare ne. Na san su malam a Zaria sukan karanta ta kusan rana biyu, a yi da yamma a yi da dare, malam ya ce to bata kammalu ba sai gobe. Tana da tsayin gaske, tana da yawa, ma'aiki ya faɗi abubuwa musamman in za a yi sharhi a kai, tana da tsayi sosai da sosai. To ma'aiki ya yi huɗuba cikin wannan ɗin ya ce man kuntu maula. A ruwayar Ibn Majah sai da ya tambaye su hal ballagtu, na isar muku da saƙon Allah? Duk sahabbai suka ce sun yi ka isar ya Rasulullah. Waɗanda suka halarci wannan aikin hajji da wannan taron na Gadir, sahabbai sun kai mutum 120,000. Hal ballagtu? Suka ce ka ballagta ya Rasulullah, ka isar ya manzo. Ya ce ya tambaye su ya ce to alastu aula bikum min anfusikum, ba ni ne na fi cancanta gare ku ba fiye da rayukanku? Wannan da nasin ayar Qur'ani ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi ya fi cancanta ga mu'mine fiye da kawukansu. Wato kana da ranka ko to ranka da ran annabi, to ran annabi ya fi naka, zaka ba da naka ran ne ka fanshi ran annabi in dai kai mu'mini. Malamai suna ba da cewa ma'ana wannan aya da gobara za ta tashi a cikin ɗaki, a cikin ɗakin akwai ma'aiki ku biyu kaɗai, gobara ta rutsa ɗai zai fita ɗai ya ƙone, to kana fita ƙofar gurin tserewa ka kafirta, kai ba mumini ba ne, saboda ne ka ce ranka ya fi ran annabi. Me za ka yi? Za ka yi wa annabi hanya ne ya fita alabashi kai ka ƙone. Saboda me? Nafsun nabi aula min nafsika. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ruhin annabi ya fi naka. Za ka ba da naka ran ne domin ka kare ran annabi. To shi ne annabi ya ce ba ni ne wannan ba a gare ku, suka ce kai ne. Ya ce to irin wannan man kuntu maula, wanda nake maulansa, wanda nake jagoransa, fa hadha aliyun maula, wannan Ali shi ne jagoransa a baya. Wato duk wanda ya yarda ni ne jagoransa zai iya ba da rai ya kare ni a matsayin jagora. To wannan Ali ya daga hannun Imam Ali alayhi salam ya ce fa hadha aliyun maula, wannan Ali shi ne maulansa. Wannan gabar da na kawo, hatta Shehul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Minhajus Sunna wanda ya raddi ga Allama Hilli, asalin rubuta Minhajus Sunna kusan mujalladi 20, yana raddi ne ga Allama Hilli wanda ya rubuta wani littafi shine Alfaini, wato darajojin Imam Ali 2000. Ina da littafi 2000 ya dinga kawo kuma kowace daraja Allama Hilli ya ce ba wani sahabi da ke da ita in ba Ali, shi kaɗai yake bata da wannan daraja, sai da ya kawo daraja ƙwaya 2000. Sai ya sa masa kitabul alfai. Na taɓa samun sa a PDF, ina da shi yanzu haka waya. To alfai, to wannan littafin da Ibn Taymiyyah ya bi ya halal ya ce duk ƙarairayi ba haka ba ne. To ya kawo hadisin man kuntu maulahu, Ibn Taymiyyah ya ce eh lalle da gaske ne annabi ya ɗaga hannu ya ce man kuntu maulahu fa da ali maula, amma Allahumma wali man walahu, wannan kalmar bid'a ce in shi'a suka kara ya tara karin gefe. Kuma ya ce man kuntu maulahu ana magana a so Ali, wanda duk mai hankali ya ji yadda Gadir ya faru, ya ce annabi ya tara mutane mutum 120,000, ya daga hannun kaninsa ya ce kun ga tara ku da nai, kun san dalili, ku so wannan kanin nawa Ali. Da Allah ya limamin unguwa ku ne ya tara ku unguwa ga baki ɗaya, sai ce to dalilin tara ku da Allah wannan dan kanin nawa da Allah ku so shi, wassalamu alaikum. Da Allah me za ku shi? Limamin nan yana da hankali, ya za ka tara mu taron unguwa ka ce mu so wannan kawai shi kenan sako ba magana so ba ne ba. Ma'aiki yana cewa ne wannan Ali shi ne magaji na. Kaga babban magana shi ko magana gado ta cewa magaji wane ne magajinka a bayanka, ya ce wannan Ali shi ne zai ci gaba da riƙon shari'a da gadin shari'a ta yadda ba za ta samu matsala ba.
Bayansa sai Imam Hassan alaihi salam, bayansa ya zaro a imma 12 wanda hadisi ya zo cewa al-khulafa'u min ba'di 12. Halifofi a bayana guda 12 ne. Ga takarda na an babba wa mutane, an kawo misali wanda na taɓa an shayin ƙalubalantar mutane cewa a duk duniyar nan ba wani hadisi da yake halifofin annabi wata lamba ce da ba 12 babu shi. Hadisin komi rauninsa, ko da Musailamatul Kazzab ya rawaito shi, bai taɓa faruwa a wani littafi na musulunci na shi'a ko na sunna ko ma na waye inda aka ce annabi ya ce khalifofi bayana huɗu ne ko biyar ko shida ko wata lamba da ba 12 ba, babu shi. Alal itlaq babu shi. Hadisi ko ba ingantacce ba ko bai isnadi kai ko na ƙarya ne, babu shi. Amma al-khulafa min ba'di 12 gashi nan cike da littattafai. To su ne ma'aiki ya yi wasiya akan cewa ku yi riko da ahlul baiti, ku riƙe Ali da 'ya'yansa, ku haɗa da Alƙur'ani. Ya ce Allahumma wali man walahu, Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, wa adi man adahu, ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da Ali, wansur man nasarahu, ka taimaki duk wanda ya taimaki Ali har zuwa kiyama, annabi ya ce ka taimake shi. Wa khazul man khazalahu, wanda ya tabar da Ali ya ce ban yarda da Ali a matsayin magajin annabi ba, Allah shi ma ka tabar da shi. Wannan addu'a ta annabi ita ce ta kama wannan al'umma ta har yanzu, ita ce take bi wannan magana. Duk wanda ya riƙe wilayar Ali, ka kalli da kyau, taimakon Allah yana tare da shi. Duk wanda ya ce shi Ali ne, ya yarda da abin da annabi ya faɗa, to za ka ga yana tare. Waɗanda kuma suka ƙiri, to za ka kullum cikin khizlan, kaskanci da tozarci da zama yaren Yahudawa. Sai dai ka zama yaron Yahudu, ka ko san ba kaskancin da ya kai kana musulmi ya zamo ba Yahudu ke baka umarni cewa ka yi, bari, bari. Akwai kaskancin da ya kai wannan? Ba kaskancin da ya kai wannan. Gashi nan wannan addu'a ta ma'aiki ne a ranar Gadir cewa Allah duk wanda ya taimaki Ali, wato ya yi riko da wilayar Ali ya tsaya kyam, Allah ka taimake shi. Duk wanda ya tabar da Ali shi ma ka tabar da shi. Ga addu'a nan muna gani a jamhuriyar musulunci ta Iran. Me sirrin su? Ba mutane ne ba? Mala'iku ne? Tsakanin mutanen da ke zaune ƙasar Iran da sauran musulmi duniya, waye fi yawa? Iran duka duka su nawa ne? Ina tsammanin population ɗinsu ko su miliyan 60 ne? 90 ne ko? To, kamar su miliyan 90 ne gaba ki ɗayan Iran. An gane? To, amma ga shi, to sauran musulman duniya ba, nan na Najeriya, iya musulmin Najeriya mun fi su yawa. To, banda sauran ƙasashen musulmi, irin su Indonesia, irin su gade su nan gade su. Amma me yasa Iran suka zamo ciwon ido ga kafircin duniya? Saboda sun riƙi wilayar Ali, sun yi riƙo da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi yasa suka fi ƙarfin duniya, suka fi ƙarfin kafircin duniya. Yanzu Iran ce kawai za ta iya cewa Amerika ƙarya kike, ba abin da zai faru. In wani abu ma ya faru, to jaza'in sakamakon mummuna zai koma ma ita Amerika. Za ka ga tana girma. Iran ce kawai za ta ce ba za a yi ba ga kafircin duniya kuma ta tabbata. Sauran ƙasashen fakir ma suke, sai dai su kira Donald Trump su ba su jirgi saboda su samu shiga gare shi, su ba shi kuɗaɗe. Ya faɗi ya ce bai taɓa samun kuɗin da ya samu ƙasar Qatar ba. Suka ba shi jirgin sama, suka ba shi ne. Ga musulunci, amma me yasa babu izza? Me yasa babu izza? Wannan addu'ar ta manzon Allah ce ta kama musulunci. Ta ce duk wanda ya bi Ali ya sallama, Allah ka kasance tare da shi. Kaga Allah yana tare da waɗannan bayin Allah. Sauran da suka yi abin nan fa sai kasance an saka al'ummar musulmi cikin kaskanci, ba mu da ƙarfi. Isra'ila ba mai iyawa da ita. Akwai wani malami can watanni baya a nan garin da yake ai ba za a haɗa ma ƙarfin Iran da irin Amerika da Isra'ila, ai ba zai, ai Iran ba za ta iya ba, ai kaza. Amma wani malami ma ya ce Iran ba za ta taɓa kai hari ga Isra'ila ba, ba zai yi ba, ko wasan kwaikwayo ne. Sai gashi an kai.
Sai ga shi izza, sai ga shi Bayahuda yana ce a dakata yaƙi, a daina yaƙi. Sai ga su ma fara gudun hijira yau suna barin Isra'ila. Sun ci wuta, sun ji bala'i, sun ci karo da 'ya'yan man kuntu maulahu fa hada Aliyu maula. Shi ne addu'ar ma'aiki. Sun yi riko da wilayar Amirul Mu'minin. Wannan Alin da ya tarwatsa su a Khaibara, waɗannan jikokinsa ne, jikokinsa ne, ba abin da suke tsoro. Ka kalli kilif ɗin da ake yaɗa jiya ko, 'yan jarida tana cikin gabatar da labarai na gidan talabishin, bom ya tashi a cikin gurin, ba ta girgiza ba, da hijabin ta cikakke. Sai kabbara take, tana iraniyanci, tana faɗin cewa shirye muke mu mutu akan kare jamhuriyar musulunci, ba shi an ci ba, musulunci. Ita Iran musulunci ne gabata. Mutane ne da ba su sani ba suke gani kamar wai tana yi ne wai don ko mata ba, ba magana ce ta mata ba. Iran musulunci ta damu da shi, shine tana yi ne a madadin musulmi, tana yi ne a madadin musulunci. Waɗanda ake kare kashewa a Falasɗin shi'a ne, Falasɗina ma ahlus sunna ne. Me yasa Iran ta dafa mu? Saboda ita Iran ta san cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah musulmi ne, dan uwanmu ne musulmi. Wannan shine aqida kowane dan shi'a. Shi yasa muna bin kowa sallah, sai dai idan mutum shi ba zai bi mu sallah. Kuma ta yi, karka ce taqiya muka yi maka, ba za mu yi maka taqiya a sallah ba. In dai har ba za mu yi taqiya gurin muzahara da za a iya kashe mu fito, to sai kuma a sallah za mu bi ka wai mu sake maimaita ta. Haka yake a fikin mu cewa in ka bi ahlus sunna sallar ta yi, kuma ma tana da wata falala ta musamman ta yi. Wannan haka take. Da haka muna bin mutane sun to Iran tana yi ne a madadin ne musulmi da musulunci. Abinda nake so in kama da shi ne cewa sirrin riko da wilayar Imam Ali da manzon Allah ya ce ku yi riko da Ali a bayana da khalifofi guda 11 kenan in ka haɗa da Ali 12, to shi ne sirrin jamhuriyar musulunci ta Iran. Ta mallaki technology wanda sauran ƙasashen ba su da shi. Akwai makamin da Iran ta harba, Amerika suka ce to ai suna tunanin nan da shekara 2030 ne za a iya kaiwa gare shi, akwai yiwuwar a iya mallakar shi. Sai ga shi Iran ta yi amfani da shi, Iran har ta mallake shi, su ba su shi. Kaga ko? Su kuma waɗannan ƙasashen masu gasar tseren motoci, masu laɓewa bayan Yahudawa, carbi in ka so ɗan ƙasashen su to za ka ga an rubuta a faɗin made in Taiwan, made in China. Carbi wannan ba sa yi, ƴanci makwancin komai ba sa yi. Shi yasa ba su da izza, shi yasa bai hude zai daka musu tsawa suna kyarma su yi. Su kuma Iran duk makamin da kaga sun harba nasu ne na ƙasar. In ka ga mota a Iran su suka kera kayansu. Duk wani ci gaba da ka gani su suke abinsu. Sun dogara da kansu. Shi yasa takunkumi bai isa ya rushe su ba. Da yadda kaga kuɗin su ɗin nan bai da kima a duniya, an saka takunkumi, an saka, an saka, amma sai ka shiga ƙasar Iran ɗin sai ka ga arhar rayuwa malam, ragadan malam. Ga Alhaji nan zai ba da shaida da muka je Iran malam, ƴan kuɗi kaɗan muke bayarwa a yi babbar sayayya malam. A yi babbar sayayya, a so wannan, a so wannan, kuɗi ƴan kaɗan wanda in ka buga shi a Nigeria manyan kuɗaɗe ne. San ba tsadar rayuwa malam a cikin ƙasar, lafiya kalau suke rayuwa. Me yasa wannan izzar? Izzar riko da wasiyar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine sirrin su. Da za ka tambaya menene sirrin Iran, shine riko da gaskiyar da manzon Allah ya bar al'umma a kai, ce ku yi riko da Ali da magadansa a bayana. Da ya addu'a ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu. Duk wanda ya taimaki Ali ya dafa masa, kai ma Allah ka dafa masa. Wannan addu'a ce ke yi. Da haka Iran ba za su murƙusu ba. Bi iznillah ba za su murƙusu ba. To kaga ashe wannan gadir din shi ne wannan babban sirri. Sannan wani dama ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin aya ta can ƙarshe cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko suratul.
Ban tsammanin a samu wani mahaukacin malami da zai ce wai Iran Yahudawa ne ko kuma 'yan Shi'a Yahudawa ne. Yanzu in mutum ya irin wannan shaiɗan, to akwai yiwuwar mutane unguwa su masa duka kuma ba mai hana. Saboda ne ya zama rainin hankali, ya zama rainin wayo, ya zama wato rashin mutunci da rashin kunya. Saboda ne ƙasar Iran zahiran ta fito ta ba da rayukan manya-manyan kwamandojinsu saboda addinin musulunci yawansu. Ko da zo abin da sai Alhamdulillah wannan dattijon wanda Netanyahu ke cewa ya fi Hitler matsala, cewa in ba tsohon nan Khamenei aka kashe ba. Ka san Iran ne kawai ke da tsarin ko shugaban ƙasa zai zo ya durƙusa ma wannan dattijon da kai. President sai dai ya durƙusa ya zauna saman kafet, shi kuma yana saman kujera ya gaishe shi, ina kwana, ya gaishe shi. Mun kuma nan malaman ke zuwa su samu kafiri ɗan iska ɗan giya, ina kwana, ana kyarma ya ba su kuɗi su tafi. Kaga bambanci tsakanin Iran da nan da musulman ba? Su can wannan malamin dattijon da ka gani wallahi gabaki ɗaya shi ke riƙe da jijiyar gabaki ɗaya mayakan. In yace su yi su yi, in yace su tsaya su tsaya. Shi yasa ya ba su umarni ya rubuta da jan biro ya ce kada a dakatar da yaƙi sai na ga babu Isra'ila. Shi yasa ka ga malam mutuwa suke shiga cikin nishaɗi. Ka taɓa ganin Iraniyawan suna kukan cewa an kashe musu mutanensu? Aljanna suke so su tafi. Yar jaridar haka take faɗi, take cewa na so a ce bom ɗin ya same ni. Wannan sunan ka ranka ya daɗe, Isra'ila kenan. Wannan kuma sunan ka kar ya daɗe, a tafi yanzu. To ana faɗa ne tsakanin ranka ya daɗe da a tafi yanzu. Wa zai yi nasara? Su mutanen Iran ba ruwansu da mutuwar ta faɗo da kar ta zo, su ma suke tafiya su rungume ta a tafi. Saboda yaƙini malam, yaƙini na cewa akan gaskiya suke kuma tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke. Haka sahabbai suka yi. In kana neman masu koyi sahabban manzan Allah, ka je ka kalli mujahidan Iran da sauran mujahidai na Hezbollah da na wato da na Hamas da na Yemen, kaga jarunta irin jaruntar sahabban da kake karantawa. Su sun yi ne a aikace, kai kuma ka nemi su sharrin suna zagin sahabbai. Su kuma sun yi koyi da sahabbai a aiki. Sahabbai sun ba da rai a Badar da Uhudu da Hunain da sauran yaƙoƙi, su ma waɗannan abin da suke yi kenan suna ba da rai. Wannan abin da muke cewa shi ne a duk nasarar da kaga Iran tana samu, sirrin wannan rana ce ta gari. Riko da wannan haɗi na man kuntu maulahu da suka yi fa hada ali maula, suka yi riko da wasiyar Muhammadu Rasulullah, shi yasa suka buwaya, shi yasa suka rinjaya, shi yasa suka mallaki ilimin da wani bai da shi. Technology wallahi yanzu ta kai ga cewa ƙasashen duniya sun sallama cewa inda Iran ta kai ba su kai ba. Iran ana ta maganar nukiliya, nukiliya, suka ce su ba sa son ma ana maganar nukiliya ɗin. Suka ce suna da makamin da ya fi nukiliya hatsari. Su sannan harin da suka kai a ranar farko wanda ya girgiza wannan Tel Aviv ɗin, wannan babban birnin nasu, aljaisul lazi la yuqharu, haka suke kiran wannan rundunonin, rundunar da ba a iya keta ta. Harin da suka kai a ranar wanda ya girgiza, suka ce wallahi wannan harin da suka kai suna da makaman da za su dinga kai shi a kullum kullum har shekara 10, makaman ba su kare ba jere. Sun yi tanadi malam. Su kuma wancaninka sun yi tanadin ɗan kwali ne da tanadin kawo rarraba. Su suke yada yan Shi'a kafirai ne, yan Shi'a kaza ne. Wannan har ga Donald Trump an ji a wancan yakin, sai ga Donald Trump yana faɗi kar ku goya mai Iran ba, suna zagin sahabbai. Trump wannan maganar zagin sahabbai Yahudanci ne, Yahudawa ne suka kawo domin misali su ƙara ƙarfin raka tsakanin Shi'a da Sunna. Su suke amfanuwa da wannan, su suke amfanuwa da an daina yayin wannan ƙauyanci ne wannan.
Ba wani mahaukaci da zai zauna yana zagin wani musulmi ma ballantana sahabin annabi. Munan da ka gan mu nan muna tawassuli, muna neman albarkar tafin takalmin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka taimake shi. In ka ga mun magana wani ne ya cuci annabi, in wani ya cuci annabi sai mu ce masa sahabi, ashe ƙarya muke kenan, wannan munafunci ne. Wani ya cuci annabi, ya yi yunƙurin kashe annabi, ya yi wa annabi tawaye, annabi ya ce a yi, ya ce ba za a yi ba, annabi ya ce kawo kawo takarda, ya ce ba za a kawo ba. Da Allah sai ka ci gaba da ce masa sahabi. Wane ne kake nufi kenan? Kana nufin ka raina ma kanka hankali kenan, ka raba, kana nufin wato wannan annabi ƙarami, wannan annabi babban kenan. Wannan amma sahabban annabi abin girmama ne, kuma muna girmama su, muna girmama su, muna ganin darajar su. Ba ma shi ba, muna tawassuli da su. Ba yanzu na kawo mana ɗaya daga cikin sahabban Salmanul Muhammadi, ko ziyaran da muka yi Iraki sai da muka je Mada'i gurin Salmanul Muhammadi, muka yi ziyarce shi da shi da Huzaifa bin Yaman, muka yi addu'o'i, muka yi tawassuli, kuma muka ga ijaba gurin kaburburan su, kuma a matsayin su na ne sahabbai. Da haka wai magana cewa ana zagin sahabbai ana menene, wannan yahudanci ne, Yahudawa ne suke kawo wannan domin kawo baraka. Kai kana zaune tare da mutum, kai baka je yayi zagin ba, amma kan wallahi suna nan sabon annabi suke zagi, wallahi sabon annabi. Akwai ma wani gwamna da ya ce sabon annabawa suke zagi. To shirme kala kala. To wannan abin da muke cewa shi ne da yake lokaci ya ja, na san akwai magana ɗan tafsiri a gida ko sun ƙara so. To nan abin da muke cewa shi ne saƙon Gadir saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi, ba saƙo ne zuwa ga ɗan shi'a ba. Ba magana ce ta shi'anci ba, ba magana ce ɗa'ifiya mazhabiya ba, ba ɗa'ifa ne ba, ba mazhaba ce ba. Saƙo ne wanda annabi ya bayar ga musulmi, ya ce wanda ke nan ya isar da wanda baya, ya isar da wanda baya har zuwa kiyama. Har annabi ya ce uba ya gaya ma ɗansa, miji ya gaya ma matarsa. Haƙƙi ne duk wani mutum ya tara ‘ya'yansa ya gaya masa wannan wasiya ta manzo Allah. Annabi ya yi wasiya. Mutum ya ji ya duba, in mutum ya gaba ya ji ya duba, ko ya tambayi malaman, ya ka tambayi malamin da kai ya da tsoron Allah tsakanin Allah, kake dan Allah annabi ya yi wasiya da bin waɗansu halifofi 12, ko kuma a ranar Gadir ya tsaya ya ce man kuntu mura ba za a yi mura, zai gaya maka wallahi haka ne. In yana ɗan da matsala da shi'a zai ce maka amma wani kafu amma shajara bai kamewa ake, ba a faɗi, ba a faɗi, ba a faɗi. Wato annabi ya faɗa amma kai goyewa za ka. To wannan shi ne abin da yake faruwa. Don haka muna gode wa Allah da ya sanya mu cikin masu riƙo da wilayar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, bai sanya mu cikin masu inkari ko shakku ba. Muna gode wa Allah, wannan ni'ima ce ta daga Allah. Sannan na ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wataala duk bala'in da kai tanadi a cikin watannin shekara da musiba da tashin hankali ka ƙara saukar da su a Tel Aviv da Haifa. Allah ka nuna mana ranar da ‘yan uwa za su shirya walimomi irin wannan ranar da za mu yi walima an duba map na duniya ana lalube ina Isra'ila a ci a bata a babu ta a cikin map na duniya. Allah nuna mana wannan ranar. Na san duk musulmi kirki zai yi walima, kar a bar masu Alhaji suna walimomi, a'a na kowa ne, kamata a ci adadin mu adadin walimomi da za mu ko da Allah ranar da aka ce mana babu Isra'ila ta cancanci walima ko ba ta cancanта ba. To Allah nuna mana wannan ranar. Allah nuna mana ranar da Iraniya wannan a madadin musulunci za su tarwatsa kafiran nan a neme su a duniya babu su. Wallahi da an gama Boko Haram a Najeriya, an gama yan kidnapping, da sannan ne ɗan Najeriya zai gano to ashe su ne kidnappers, ina an daina kamun mutane. Isra'ila ce malam, Amerika ce malam, su ne kwangilar su ce. To Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Ke yi a Gadir. So insha Allah za mu iya ɗorawa daga inda muka tsaya.
Balle ya ɓoye gare shi, wanda ya kaɗe dukkan komai da sani, mai rinjaye akan dukkan komai. Ina mai shaidawa da Allah, wanda ya cika zamani da tsarkakarsa, kuma ina shaidawa cewa wanda komai ya ƙanƙantar da kai ga ƙudurarsa, kuma komai ya ƙasƙanta ga kwarjininsa, kuma ina mai ƙara shaidawa da rububiyarsa, Ina tsoron in isar da abin da Ubangiji na ya saukar mani. Ubangiji na yana sanar da ni cewa idan har ban isar da wannan saƙon ba, kamar ma ban isar da dukkanin saƙonnin da Allah ya aiko ni da shi. Kuma ya lamunce mun kariya daga mutane da za su zarge ni bayan isar da wannan saƙon. Shi ne kuma Allah alkafi inda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas.
Wannan shi ne wasiyar manzon Allah, jawabin da yake yi a ranar yau Gadir, kamar yadda aka tara al'umma kimanin mutum 120,000.
Wannan magana akan khalifancin Ali bin Abi Talib alaihi salam ta sauka. Ya ku mutane, haƙiƙa ban tauye ba a wurin isar da saƙon da Allah ya saukar a gare ni ba. Kuma ni ne mai muku bayani game da dalilin saukar wannan aya. Haƙiƙa Jibrilu alaihi salam ya sauko gare ni fiye da sau uku, yana mai min wahayi tare da sallama a gare ni, sannan in tsaya akan wannan matsayi.
Ka ji haka abubuwa suka faru wallahi
To ku sani ya ku taron farare da baƙaƙe, ku sani cewa Ali bin Abi Talib ɗan uwana ne, wasiyina ne, kuma khalifa ne. Imami ne a bayana, wanda shi a gare ni kamar Haruna ne a wurin Musa, sai dai babu annabi ne a baya. Lallai hakika Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan akan Ali ɗan Abi Talib, inda yake cewa innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Kuma Ali bin Abi Talib hakika shi wanda ya tsaye da sallah ya kuma ba da zakka, yana mai nufin Allah kadai da aikinsa. Har na roki Allah ta'ala ta hanyar Jibril a yi min sauƙi wurin isar da wannan saƙon. Ya ku mutane, wannan saboda ilimin da nake da shi na ƙarancin masu imani da tsoron Allah da yawan munafukai a cikinku, wanda Allah ya siffanta su a cikin littafinsa da cewa suna faɗi da bakunansu abin da babu shi a zukatansu, da yawan cutarwar da suke mani har inda suke ce mini uzunun. Ya ku mutane, ku sani cewa lallai Allah ya nasabta muku shugaba kuma imami wanda Allah ya farlanta yin da'a a gare shi, na daga muhajiri da ansar da waɗanda suka bi su da gaskiya, hakanan ga mutanen ƙauye da na birane. Hukuncin Ali zartacce ne a kanku, al'amarinsa abin zartarwa ne, wanda ya saba masa tsinanne ne, wanda ya bi shi rahimtacce ne, wanda ya gaskata shi Allah ya gafarta masa, kuma ya gafarta wa duk wanda ya ji shi kuma ya bi shi. Ya ku mutane, wannan shine ƙarshen matsayin da zan tsaya in yi magana da ku. Saboda haka ku saurara, ku bi kuma ku miƙa wuya ga umarnin Ubangiji.
Wannan ita ce wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi
Allah shine waliyin kuma Ubangiji. Sannan baya ga Allah kuma Muhammadu manzon shine kuma waliyin wanda ke tsaye yanzu yana magana da. Sannan bayana Ali ne waliyin jagoranku, shugabanku da umarnin Allah Ubangiji. Kuma sannan shugabancin nan a zuriyarsa za ta dawo da ‘ya'yansa har ya zuwa ranar da za ku gamu da Allah azza ismu da manzonsa. Ba halal sai abin da Allah ya halasta, ba haram sai abin da Allah ya haramta. Allah ya sanar da ni halas da haram, ni kuma na isar da ilimin da Allah ya sanar da ni a littafinsa na halas da haram ɗinsa. Ya zuwa Ali, ya ku mutane, shi Ali ɗin nan shi ne jambullah wanda ya sauka a littafinsa, domin kada rai gobe ta ce kai sona. Ya ku mutane, ku lura da Alƙur'ani, ku fahimci ayoyinsa, ku yi nazarin muhukamansa, kar ku bi mutashabihansa. Na rantse da Allah, babu wanda zai iya bayyana muku tsawatarwar Alƙur'ani, ba wanda zai iya bayyana muku tsawatarwarsa, ba wanda zai iya bayanin tafsirinsa, sai wanda yanzu zan riƙe hannunsa in ɗago shi inda nake nan ya yi daura da ni in sanar da ku cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyan maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa khazul man khazal.
Shi ne Ali bin Abi Talib ɗan uwana, wasiyina, kuma biyayya gare shi daga wajen Allah ne azza wa jalla ya saukar mana. Ya ku mutane, Ali da tsarkakan ɗiyansa da zuriyansa su ne nauyi ƙarami, Alƙur'ani kuma shi ne nauyi babba. Kowannensu biyun nan yana bayanin ɗan uwansa kuma yana dacewa da shi. Alƙur'ani yana bayanin su ne, su ma suna bayanin sa ne, kuma daidai suke, ba su canzawa.
Shi ne jawabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar yau
Ba za su rabu ba har sai sun gamu da ni a ƙoramata. Ku saurara, ita ɗin nan su ne amintattun Allah a ƙasarsa, a halittarsa, su ne hakimansa, malamai a cikin ƙasarsa. To ku saurara, na fa isar, ku saurara, na fa jiyar da ku, ku saurara, na fa bayyana mu, ku saurara, Allah azza wa jalla ya ce, ni kuma ina gaya muku daga wajen Allah azza wa jalla.
Wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin ta ne a ranar yau ranar hajjin bankwana.
Ba wani amirul mu'minina in banda wannan ɗan uwan nawa. Bai halatta shugabancin mu'minai ga wani ba a bayana in ban da shi.
Wannan shi ne taƙaice jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ranar hajjin bankwana, Idul Wada. Wato shi wannan hajjin Idul Wada ɗin da ake cewa, da yawa al'umma sun yi tunanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ayyukan hajji. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aikin hajji ne wannan rak ƙwaya ɗaya, shi ma kuma sai da wafatinsa ya taho, Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril da cewa ya kai wannan ma'aiki, wafatinka ya taho, ka je ka isar da saƙo ga al'ummarka, ka nasabta wasiyinka Ali ɗan Abu Talib alaihi salam. To shine ya zo ya tara su a gurin da ake ce mishi Gadir Kum, ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusikum, shin ya ku mu'minai ba ni ne na fi cancanta da ku so ni ba da kawunan ku? Suka ce bala ya Rasulullah. Sai da ya maimaita har sau uku, sai ce to man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu. Saboda haka wannan shine ranar abin da ya faru. Kuma ya ce Allahumma wali man walahu, Allah ka taimaki wanda ya taimake shi, wa adi man adahu, ka tabar da wanda ya tabar da shi, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimake shi. To wannan shine abin da jamhuriyar musulunci take a kai. Ta yi riƙo ne da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Shi isa in kafircin duniya za su taru, in akwai wata duniya banda wannan, su haɗa da ita ninki 70,000. Wannan alƙawari ne na Allah ta'ala. Sai a adalci ya rushe zalunci, sai duniya ta zo ta cika da adalci. Shine lokacin da Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farjahu sharif zai bayyana a Baitul Muqaddis, da shi da Annabi Isa alaihi salam za su shelanta za a ƙara yin jana'izar kafirai, sannan a tabbatar da addinin musulunci. Allah ta'ala ya dace da mu, ya kuma shige mana gaba, ya ƙara mana riƙo da biyayya wasi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cikon iyalan gidansa tsarkaka mana gata. Amma a yanzu kamar yadda yake ajanda dai, alhamdulillah ya an sha jawabi daga babban bako, kuma an ji tamsiliya a taƙaice. Duba da yanayi, za mu ƙara so mu dawo da babban mawaƙinmu Malam Suleiman S. Uzuri, yadda zai ɗan waƙe mana gurin, kuma sai zamana an ƙara ɗan sa mana abincin ruhi insha Allah. An sha abincin ruhi, yanzu kuma za a sha abinci na gangar jiki na yadda za a ɗan yi rahasa, a caja mu, mu ɗan yi shauƙi, a yi nishaɗi insha Allah. Malam Suleiman S. Uzuri na Fatima, bismillah.